Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 14 daga bakin Bashir Abdulaziz Fulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda sarki ya sake kamuwa da matuƙar farin ciki, ya miƙe tsaye daga kan karagarsa, ya rungume Alkasim yana mai cewa, "Ina alfahari da kai ya kai ɗana, na san za ka yi, za ka iya." Har dare raba Alkasim bai rintsa ba, domin da zarar ya rufe idanunsa baya ganin komai face fuskar wannan baƙuwar jaruma. A yinin gaba ɗaya kasa ci da sha komai ya yi. Abubuwa da suka faru a tsakaninsa da baƙuwar jarumar a daji su ne kawai suke faɗo masa. Da ƙyar dai Alkasim ya samu ya yi ɗan bacci, amma alfajir na ketowa ya farka. Nan take ya sa kuyangi suka shirya masa ruwan wanka da abincinsa na kalaci ya kimtsa cikinsa. Kafin gari ya soma haske tuni ya gama shirin tafiya farauta. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Yarima ya hau dokinsa ya fice daga cikin gidan sarautar, ya nausa zuwa cikin wannan daji wanda ya haɗu da baƙuwar jaruma a cikinsa jiya. Ni ma kuma Bashir sai na bi shi a baya domin na gane ido na abin da zai faru. Alkasim ya ci gaba da nausawa cikin dajin, yana tafe yana dube-dube da waige-waige, kai wani lokacin har saukowa yake da kan dokinsa yana duba ƙasa ko zai ga sawun bil'adama, amma ko alamarsa bai gani ba. Sai da ya shafe sa'a 2.5 yana ta kai kawo a cikin dajin, banda dabbobi da tsuntsaye babu abin da yake gani. Da yake wannan karan ba ta su yake ba, sai dai su wuce ya wuce abinsa, babu mai tanka wani. Hakan ne yasa Alkasim ya ji ya ƙosa kuma zuciyarsa ta fara karaya da sa ran cewa zai sake haɗuwa da wannan baƙuwar jaruma, duk da mahaifinsa ya gaya masa cewa ita ce matar da za ta zamo abokiyar rayuwarsa. Lokacin da rana ta ƙwale, sai Alkasim ya nufi wata ƙatuwar bishiya mai yawan ganyayyaki domin ya je ya zauna a ƙarƙashinta ya huta. Da isarsa bakin bishiyar sai ya sauka da kan dokinsa, ya ɗaure dokin a jikin bishiyar, sannan ya zauna a lokacin da wata irin iska mai daɗin sanyi ta fara kaɗawa. Hakan ne ya sa ya kishingiɗa yana mai jingina gadon bayansa a jikin bishiyar. Saboda gajiyar da ke jikinsa sai kawai ya fara yin gyangyaɗi. Faruwar hakan ke da wuya sai ya ji wani abu na yawo a jikinsa tun daga kan ƙafafunsa. A firgice Alkasim ya yunƙura domin zare takwabinsa, amma sai ya ji an kanannaɗe jikinsa gaba ɗaya. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni wannan bishiya ta dare gida biyu, sai ga wata ƙofa ta bayyana. Nan take wata iska mai ƙarfi ta fito daga cikin ƙofar ta zuƙe Alkasim a lokacin da ya ji wata irin kasala ta shige shi, yadda ko hannunsa ba zai iya motsawa ba. Ashe wata murtukekiyar macijiya ce ta kanannaɗe shi gaba ɗayan jikinsa. Kawai sai gani ya yi an faiɗa shi da ƙasa a tsakiyar wata ƙasaitacciyar fada. Fadar ta ƙawata ainihin da kayan ƙyale-ƙyale, kai ka ce fadar birnin Misira ce. Ko da Alkasim ya ɗago kansa cikin matuƙar ƙarfin hali, sai ya ga ashe babu kowa a cikin fadar face mutum ɗaya jal, kuma ba kowa ba ne face wannan baƙuwar jaruma. Ita kaɗai zaune a kan wata ƙatuwar karagar mulki, ta ci ado irin na 'ya'yan sarakai. Ko da Yarima Alkasim ya ga jarumar a cikin wannan hali sai ya kiɗime, ya ji ya ƙara kamuwa da tsananin santa fiye da koyaushe. Don haka sai ya ƙura mata idanu yana murmushi. Ita kuwa sai ta murtuke fuskarta ta dube shi a fusace, ta ce, "Maza ka bani amsar tambayar da zan yi maka yanzu, in ba haka ba kuwa zan gana maka azabar da ba taɓa yi maka irinta ba." Ko da jin wannan batu sai Alkasim ya yi murmushi ya ce, "Ina sauraron ki, me yake so ki ji?" Jarumar ta miƙe tsaye daga kan karagar mulkin ta tako ƙafafunta ta zo har dab da Alkasim ta tsugunna, fuskarta na kallon tasa yanda har suna iya jin numfashin juna. Sannan ta dube shi fuskarta a ɗaure ta ce, "Wane ne kai, kuma me kake taƙama da shi har da za ka yi ƙoƙarin zalunta ta, ka raba ni da abin da na farauto a daji, alhalin hannuna ya riga naka kaiwa kan dabbar?" Sa'ad da Yarima Alkasim ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ya ce, "Ba zan baki amsar wannan tambaya ba sai kin fara gabatar da kanki tukunna, na san ko ke wace ce."
Ko da jan haka sai jarumar ta fusata ta miƙe tsaye zumbur, ta koma da sauri zuwa kan karagarta ta zauna. Zaman ta ke da wuya sai ta yi nuni da hannunta zuwa kan Alkasim. Take wata murtukekiyar macijiya da ta kanannaɗe ta sauka daga jikinsa, amma sai waɗansu sarƙoƙi na ƙarfe suka fito daga cikin bangon kimanin guda 1000 suka kanannaɗe shi har kansa, suka janye shi zuwa jikin bangon suka shiga matse shi. Yarima Alkasim bai san sa'ad da ya fara kurma ihu da kururuwa ba sakamakon tsananin zafi da zugin da yake ji. Ko daga nan haka sai jarumar ta fara ƙirƙira dariyar mugunta. Tana cikin yin dariyar ne kwatsam ta ji Alkasim ya daina yin ihun da kururuwar, kuma nan take sarƙoƙin suka katse suka zube ƙasa gutsutsurarru. Sai gani ta Alkasim ya baro jikin bangon ya durfafo ta yana tafiya da ƙarfinsa tamkar wani abu bai taɓa samunsa ba. Manya gatan wasa kenan, Sarki Alkasim. Cikin tsananin kaɗuwa da mamaki jarumar ta miƙe tsaye tana kallonsa. Kawai Alkasim ya iso har dab da ita, ya ce har dab da ita yadda suna iya jin numfashin juna kamar yadda ta yi masa ɗazu. Ya dube ta cikin murmushi ya ce, duk abin da yake takama da shi nima ina da irinsa ko ma wanda ya fi shi. Akan wani dalili za ki ɗauki girman kai a gare ni alhalin ni ne ya kamata na zamo mai girman kai a gare ki, tunda na kasance ɗa ga sarkin da ke mulkin wannan ƙasa da kike cikinta? Ko da jin wannan batu sai jarumar ta yi murmushi sannan ta ce, dama saboda kai na zo wannan ƙasa. Abin da ya sa ban je fada ba kai tsaye ba shine ina son na gabatar da abin da na zo yi a sirrance, ya kasance a tsakaninmu ne kawai mu biyu. Suna na Lusayya, ya ga sarkin mafarauta na birnin Tehran. Tun ban fiye shekara 8 ba a duniya mahaifina ya bani horon yaƙi wanda ina iya fuskantar zaratan mayaƙa guda 1000. Sannan ya bani horon gumurzu da manyan dabbobin daji. Baya ga hakan ya bani horon rayuwa a cikin daji gami da yin gudu na tsawon kwanaki 9 ba tare da tsayawa ba sama da daƙiƙa 40 ba. Bugu da ƙari mahaifina ya tsuma ni a cikin tsumin tsafi irin wanda samun mai irinsa sai an tona. Lokacin da na samu shekaru 18 ina samun wannan horo, ya zamana cewa na zama budurwa cikakkiya. Sai kawai dukkan 'yan fashin da ke cikin dazukan ƙasarmu na fasa dukkan 'yan fashin da ke cikin dazuzzukan ƙasarmu ne kaɗai. Hakan ne yasa 'yan fashin suka fusata suka nemo taimakon 'yan uwansu da ke cikin ƙasashen ƙetare, amma duk da hakan sai na zame musu alaƙaƙai, na zama tamkar shaidaniya a cikin bil'adama. Akwai wata rana da waɗannan 'yan fashi suka rutsa ni a daji, adadinsu ya kai miliyan 6, amma ni kaɗai na kashe mutum miliyan 3.5 daga cikinsu, sauran suka tsere. Daga wannan rana ne na dinga jin kamar babu wani mayaƙi ko sadaukin da ya fi da jarumtaka. Amma sai mahaifina dube ni ya ce, ya ke yata, kada ki kuskura ki ɗora kanki girman kai bisa wannan jarumtaka da kika ga kin samu a halin yanzu. Ina mai tabbatar miki da cewa akwai wani babban ɗan sarki wanda ƙarfinsa da jarumtakarsa har da ƙarfin sihirinsa za su iya zuwa daidai da naki ko mahaifinki. Wajen wannan batu sai na kamu da tsananin mamaki, na tuna irin ƙarfin da nake da shi, amma a ce wai har akwai wanda ya kai ni ko mahaifi ni. Bisa wannan dalili ne na yanke hukuncin na zo na haɗu da kai domin mu yi gasa guda mu bambance tsakanin aya da tsakuwa. Gasa ta farko ita ce gudun tseren da za mu yi tsawon kwana 9 ba tare da tsayawa ba ta sama da daƙiƙa 40 ba. Gasa ta biyu ita ce akwai wani babban gari na arnan daji da ke can kudancinmu na Tehran. Ina son mu je mu sato gunkin da suke bautawa domin mu tsokano yaƙi da su. Waɗannan arnan daji suna da mugun yawan da ba a san iyakar adadinsu ba. Ni da kai dai za mu yaƙe su domin mu tantance iyakar jarumtakarmu. Gasa ta uku wacce ita ce ta ƙarshe, za mu shiga daji kowannen mu ya farautar dabbar da babu kamarta, ya kashe ta ya zo da gawarta. Idan har dabbar da na kashe ta fi taka haɗari, ka tabbata cewa na fi ka ƙarfi da jarumtaka kenan. Daga nan take za mu rabu, na koma ƙasa ta cikin farin cikin cewa na fi ka komai. Yayin da jaruma Lusayya ta zo na a zancenta, sai hankalin Alkasim ya dugunzuma ainin saboda zuciyarsa ta karya akan wannan abu guda uku. Amma da ya tuna cewa shi fa mutum ne mai sa'a da nasara bisa duk abin da ya sa a gabansa, sai ya ji dukkan tsoro ya kau daga cikin ransa. Don haka bai san sa'ad da ya dubi jaruma Lusayya ba ya ce, na yarda da duk wannan sharaɗi na gasar da kika shirya mana, kuma sai na tabbatar miki da cewa na fi ki ƙarfi da jarumtaka. Yanzu idan na lashe wannan gasa, menene sakamako na? Wajen wannan tambaya sai mamaki ya kama Lusayya, ta ce, Inda dai a ce kai ba ɗan sarki ba ne, to da sai na baka dukiyar da har ka mutu kai da danginka ba za ka yi talauci ba. Amma ya mahaifinka ya fi mahaifina dukiya, yanzu ban san da me zan iya biyan ka ba. Ko da jin wannan batu sai Alkasim ya murmushi ya ce, ai kuwa ke ce kike da abin da za ki iya biya na, ya ke jarumar jarumai kuma tauraruwar taurari. Ba komai nake so a wajenki ba face soyayyarki da aurenki. Idan har na lashe wannan gasa a kanki, to na siyi soyayya ta kenan, kuma babu abin da zai hana aurenmu. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗa labari kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango, a har kullum nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.